Wai ya nuna maka riƙon amanar musulunci. Annabi yana Makka gabanin ya hijira, an ƙwace dukiyar sahabbansa, wasu an ƙwace gidajensu, wasu an ƙwace amfanin gonansu, wasu an ƙwace zinare da azurfansu, duk aka ƙwace. Wasu sahabbai suka ce manzon Allah, tun da daman tun a jahiliya kai al'amin ne, sun yadda kai amintacce ne, suna kawo maka ajiyan dukiyoyinsu, yayin tun da sun ƙwace damu kuma za mu hijira mu gudu garin Madina. Fiyayyen halitta, gabanin mu hijira mu gudu mu tafi da dukiyoyinsu nan, ya zama hadhihi bitilka, wanda suka ƙwace mana sai mu riƙe nasu a matsayin wannan. Annabi sai ya kalli sahabbai ya ce ku yi haƙuri, wanda suka ƙwace naku da namu sunansa sata, gobe kiyama Allah zai bi kadunsa. Nasu da ke hannunmu sunansa ajiya amana, Allah zai tambaye ni, zan mayar musu da kayansu, gobe kiyama Allah zai saka mana akan namu, amma ba zan riƙe dukiyar wani akan ya ɗauki tamu ba. Annabi ya ce ba zan yi haka ba. Ya ɗauki kayansu na amana don fa ba su yarda da shi ba da addinin, amma duk mai ajiya da bai so ya salwanta sai ya ce a kai wa Muhammadu, in an bashi amana baya cin amana. Amma duk da haka gabanin ya hijira san da ya bi gidajensu, wane ga zinaranka, wane ga azurfanka, wane ga sulkenka, wane ga buhun abincinka, san da ya mero kowa abin da ya bashi ajiya tukunne kama hanya ya hijira. Dukkanin sun amince ba mai gaskiyarsa, ba mai amanarsa, ba mai tausayinsa, ba a haifi yaron da ya kai shi gaskiya da amana tausayi ba. Laifinsa ɗaya, ya ce a bar bautan gumaka, a bar bautan wani abu da Allah, ku zo mu bauta Allah mu je aljanna. Shine kadai laifinsa. Suka ji masa ciwo a baki, shine yake cewa yaya za a yi mutane su rabauta, su ji wa annabinsu mummunan ciwo a haƙoransa. Waɗannan manyan haƙora, me sunansu da Hausa? Turamen haƙoran nan sun cire, sun karya wa annabi turame da ƙarfi. Laifinsa ɗaya kawai, ya ce ku zo mu bi Allah. Sai Allah ya saukar da laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ce annabi al'amarin ba haka yake ba, al'amarin na Allah ne. In ya ga dama zai iya gafarta musu, in ya ga dama zai iya shiryen su, in ya ga dama zai iya musu azaba. Abu dai da ya tabbata sun zalunce ka, amma kar ka rufe ƙofar tuba gaba gare su. Shi yasa duk ɗan adam duk yadda ƙin Allah ya yi, in dai ana wa'azi da kyakkyawan magana da nuna ɗabi'u na musulunci masu kyau, ba a cire tsammanin shiryar mutum. Matsalar shine a yanzu mu musulmai ba mu cika demonstrating ɗabi'u na musulunci yadda ya dace ba. Wanda ba musulmi ba yana sata, musulmi na yi. Wanda ba musulmi yana cin amana, musulmi na yi. Wanda ba musulmi yana zalunci, musulmi na yi. Me abin sha'awa? Iya neman matan banza, musulmi na nema. Yana neman luwaɗi, musulmi na yi. To me abin sha'awa da zai sha'awan addininka? Wannan shine laifin. Ya dace inda za mu siffata da ɗabi'un addini yadda Allah ya ce, da wallahi ba faɗa ba komai ba zagi za ga jama'a da yawa suna kwaɗayin addini. Don babu kira ga addini da ya kai ka kira mutumin da bai san addinin ka ba da kyawawan ɗabi'unka. Shi ya fi komai tasiri. Ɗabi'u na ƙwarai sun fi tasiri fiye da fassara ayoyi ko hadisai. Mu mu'amalance su a offices, a gonaki, a kasuwanni, su gane mu mutane ne masu gaskiya, masu amana, masu tausayi, masu adalci. Ya zama haƙƙinsu muna ba su an zalunce su, ko da ba musulmi ba ne. Kuma in mun zo hukunci mu musu adalci, kar mu kuskura mu zalunce su. Musulunci bai amince musulmi ya zalunci wanda ba musulmi ba, bai amince ya ci haƙƙin wanda ba musulmi ba. Musulunci bai amince ba. Dole ka yi adalci tsakanin mutane dukkaninsu ba tare da ka duba ƙabilarsu ko garinsu ko addininsu ba. Adalci dole ne gare ka. To shi sa fiye halitta sai wannan addu'a. A riwaya ta biyu, ita ma ta zo a Bukhari, daga cikin dalilan da ya sa yi addu'a din, yayi a na farko, yayi a na biyu. Mutane da suka cutar da shi, akwai abu mutane guda huɗu. Akwai Abu Sufyan, akwai Safwan bin Umayya, akwai Abu Sufyan, akwai Safwan bin Umayya, akwai Suhail bin Amr, sannan akwai Salim bin Harith. Su huɗu ne suka yi mummunan cutar da shi. Sai ya zo yana sallah, yana kunuti, yana ɗaga hannu yana ce Allahumma il'an fulanan wa fulanan, Allahumma il'an fulanan wa fulanan, Allahumma il'an fulanan wa fulanan. A kunutin, ma'anan kunutin shine Allah ka tsine wani da wani, Allah ka tsine wani da wani, Allah ka tsine wani da wani, Allah ka tsine wani da wani. Yana kunuti a sallan asuba, yana kiran sunayensu, yana tsine musu. Sai Allah ya saukar da wannan aya cewa laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna.
Al'amarin ba naka ba ne fa annabi. In Allah ya ga dama zai iya shiryar da su, zai iya karɓan tubansu, zai iya azabtar da su, sun zalunce ka, amma kar ka riƙa gaggawan addu'a kana tsine musu.